Zancen da muke muku, an zo an ɗauki 'yan Tanzania, zaka gwamnatin su ta yadda za ta yi, suna hanya za su tawo nan, za su tawo su buce ta border Ethiopia inda muka makale.
Sudan ya jefa dubban 'yan ƙasashen waje, musamman masu karatu da cirani, mawuyacin hali a ƙasar Sudan. Nan wata 'yan Najeriya ce mai suna Fauziya take bayyana irin ra'ayoyinta game da neman gwamnatin ƙasar Najeriya da ta taimaka musu wajen kawo musu ɗauki ga irin halin da take ciki. A yadda ta ce akwai 'yan ƙasashe da dama wanda aka zo aka kwashe su, amma akwai su 'yan Najeriya da kusan 'yan Nijar har yanzu ba a ce komai a kansu ba. Sun yi ƙoƙarin haura boda wanda sun ce suna bodar Ethiopia, sannan suna neman a kawo musu ɗauki. Kamar yadda ta ce hukumar embassy ta Najeriya ta taimaka musu wajen ba su motocin da za su hauro boda. Amma akwai mutane da dama wanda suke cikin ƙasar Sudan wanda har yanzu ba su samu ma inda za su fito ba. Wannan rikici dai da aka yi shi sakamakon wani juyin mulki mai zafi da aka yi a ƙasar Sudan. Rikicin ya tada hankalin 'yan ƙasar Sudan da ma duniya baki ɗaya, inda suka zuba ido ganin yadda rigimar take ci. A da dai ana rigima ne tsakanin Sudan ta Kudu da Sudan ta Arewa. Sudan ta Arewa masu ra'ayin Musulunci da kuma Sudan ta Kudu masu ra'ayin Christianity. Wannan ce ta kai da sai da aka zo ga raba ƙasar, amma kuma an samu kwanciyar hankali tun sannan aka raba ƙasar Sudan. Sai gashi kuma yanzu an ɗauki wani sabon salo wanda faɗa ne na cikin gida, wanda a tsakanin sojoji aka rabu biyu ake faɗa da juna. Wanda aka yi mai juyin mulki shugaban ƙasar Sudan shi ma bai haƙura ba, ya ɗauki makami inda yake ƙoƙarin mai da martani. Ku saurari waɗannan bidiyoyin domin jiye wa kanku irin shaidu kuma da yadda 'yan ƙasashen waje ke ciki a ƙasar Sudan.
Zancen da muke muku, an zo an ɗauki 'yan Tanzania, zaka gwamnatin su ta yadda za ta yi, suna hanya za su tawo nan, za su tawo su buce ta border Ethiopia inda muka makale. Jiya mun ga 'yan Somalia su ma group ɗin sun haɗo kansu sun taho a border, mun haɗu da su jiya. Tun shekaran jiya muka gansu. 'Yan Malawi gwamnati ta haɗa kai su ma an ɗauko su, jami'a ta ba da mota an ɗauko su. Sai mu 'yan Najeriya ne za mu makale? Sai mu 'yan Najeriya, mun ga 'yan Siriya ma ana, sai mu 'yan Najeriya ne za mu makale? Gwamnati, don Allah, Ministry of Foreign Affairs, ambassador, embassy Sudan, embassy Nigeria ke ta mana ƙoƙari, ta turo mana letter, amma letter mu ta ki amfani, ta ki amfani. Shi kuma sarkin Hausa wannan na Gadarif ya ce zai iya ɗaukan kowa, in ne kai ɗan Najeriya ne zai ɗauke ka, ba shi da matsala, zai baka mazauni har a sayar da za a yi. Amma yan uwan mu sun makale, mun kuma mun fito makale a boda. Yanzu mun wuce su kuma fa akwai wanda ba su da kosisi, akwai wanda passport ɗinsu ya ƙare, ya expire, akwai wanda passport ɗinsu ma yana immigration office na Sudan, sun je a musu residence permit, ko ina ya ƙone, ko aiki ya tsaya. Su akwai wanda ba masu da passport, ina tunani akwai wanda passport ɗinsu yana nan ya expire. In dai ba gwamnati ba, ta yaya wasu za su wuce? Duk wanda suka wuce, in ma mutane sun wuce, yanzu mu fa a garin nan mu bakwai ne kawai kaf 'yan Najeriya, mu bakwai ne muke kusa da boda. In mun samu visa kenan mun wuce. Yan uwan mu suna can kuma mata sun fi yawa, mata sun fi yawa, kowa ya gudu. Dan Allah a taimaka, bidiyon nan ku yi sharing ɗin shi, ku yi boosting ɗin shi, duniya ta ga halin da muke ciki. Allah ya kama na ɗauki, Allah ya kama na ɗauki. Addu'a ce kawai ta sa har yanzu muke da rai, addu'a ce, addu'a ce. Har yanzu ba wanda aka ji wa ciwo irin sosai ɗin na 'yan Najeriya. Addu'a ce, ku ci gaba da mana addu'a. Jiya ana ta idi nan, ana ta ruwan bama bamai a Khartoum, ana ta ruwan bama bamai. Mun fito daga Khartoum hankalin bai kwanta mu shiga Ethiopia ba. Ƴan uwanmu na Khartoum suna ta yi mana waya, suna ta mai waya, an sa bom a nan, an buga nan, an bindige can, an bindige can, an bindige can. Don Allah taimaka mana mu wuce, taimaka wa 'yan can su taho nan su masu wuce. Don Allah ku share bidiyo ɗin nan, duk minti ɗaya matas.
Ai kun zo kun yi ɗauki mataki saboda menene? Saboda ƴaƴanku ne. Mu wato da yanzu da yake ba ƴaƴanku ba ne, kun zo duk abin da zai samu da mu ya same ni. To ku saurara ku ji, ku ɗin da kuke wannan abin kuke tunanin kun kai, dukkanin ku ƴaƴan gidadawa ne. Kuna tunanin cewa ƙasar wajen da ba ku je kun samu damar kun je kun yi karatu ba, a ƙauyen da kuka je kuka yi, duk cikin ku ɗaiɗai ku ne masu digiri a cikin ku. Allah ya ɗaukaka ku. Mu yanzu wato mun zo muna karatuttuka da yawan wanda suke Sudan karatu.
Allah rufe asiri, Allah kare mana al'ummar musulmi baki ɗaya. Barkanku da zuwa tashar AA Boka, ku danna subscribe da ƙararrawa.